A nan muna a babbar kasuwar dabbobi ta birnin Yamai da aka fi sani da kasuwar Turaku. Kuma a daidai lokacin da ake shirye-shiryen sallar layya, kasuwar ta fara ɗaukar harami, inda makiyaya da sauran 'yan kasuwa masu sana'ar dabbobi suka fara makare ta da bisashe manya da ƙanana, musamman ma raguna, waɗanda su ne jama'a suka fi amfani da su a lokacin sallar layyar ga al'ada.
Na kawo kamar rago 55. To kuma a farashin dai gaskiya dai babu wani farashi mai kyau a nan gaskiya. Ragon da ka na tasa kuɗin shi, ai kaga jika 130 na tasa ko? To na saye shi a can ma ƙasa abin sai jika 120. Na mai kuɗin mota jika 10. Ya sabka na sai da shi da 30, ina iske dai kawai kuɗin da suka koma.
To amma akwai wadatar raguna a kasuwar bana, ba matsala?
A'a, wadatar rago akwai rago, rago ya yawa ma.
Ya batun masaya?
Masaya ga su nan kowa sai kukan babu kasuwa, babu kasuwa.
Amma dai da kai haƙuri saurari na.
Sai dai kasuwar layyar ta shekarar bana na gudana ne a ƙarƙashin wata sabuwar doka da mahukuntan ƙasar Nijar suka ɗauka, wacce ta tanadi haramta fita da raguna da sauran dabbobi zuwa ƙasashen ƙetare. Wannan kuwa a wani mataki na neman hana tsadar dabbobin ko kuma ƙarancinsu a saman kasuwannin ƙasar a wannan lokaci na layya. Matakin da amma 'yan kasuwa masu fataucin dabbobin zuwa ƙetare suka nuna rashin gamsuwarsu a kai.
Daga Tesawa na ɗauko raguna, abin nan ɗauko rago 360 Wagadugu son da su. Da jiya har mun yi abu, kaga mota ne ma ga ta nan tana aji, mun yi tsada da ita, kuma abu bai samu banta na aji, mai mota ce sai mun bashi kuɗi. Kuma ka san kasuwanci na yadda yake kaso dabba, muna amso hannun jari ne wajen manyan mu, mu so mu nemi abinci kowa ya ƙaru. To mun zo sati 3 ga su kaya, ka dai gansu sana wasu a mace wasu a duk sun rame. Kenan kaga asara ce ɗaya muke yi.
Yanzu idan dai har ba a baku wannan dama ta fita ba, me za abin zai iya zame mu?
Wallahi zai zama mu tashi hankali da gare mu. Tunda kayan mutane mu ɗauka ana iya kulle mu sauran wannan kaya.
Wallahi ni wancan satin can ni kawo shanu ma, wanda ni kawo shanu ran Asabar sai an kace mun Litinin ba a hita da dabbobi. Yanzu ga sunan ran da sun ka zo kuma ko ɗai ban sai suwa ba ma.
Baya ga hana fita da dabbobi zuwa ƙetare, a nan birnin Yamai fadar gwamnatin ƙasar mahukunta sun kuma haramta tallar raguna kan tituna wacce dillalai suka saba yi ga al'ada a wannan lokaci. To amma a daidai lokacin da makiyaya da 'yan kasuwar dabbobi ke ƙorafi kan waɗannan matakai, daga nasu ɓangare kwastomomi na gida cewa suke Allah san barka.
Amma akwai matsala ta kuɗi. Manyan raguna a bana nake ganin ba su ma da tsada kamar bara. Wanda suke tsada madaidaita ne suke da tsada. Lalle an sa akwai raguna manya, amma a yanzu dai wanda za ka tsammanin za ka same shi jika 160 da 50, a yanzu kana iya samun shi 120.
To, muna nan muna jira, kana ganin mu bakin titi muna jiran irin masu zagaya wannan insha Allahu. Tunda mun samu labarin gwamnati ta ɗauki matakin raguna ba za su fita zuwa wani ƙasashen waje ba. Muna fatan wannan mataki da gwamnati ta ɗauka zai taimaka a samu ragunan nan da rahusa.
Wasu alƙalumman Babban Bankin Duniya sun nuna da cewa a shekara ta 2022 jamhuriyar Nijar ta fitar da raguna sama da 7,000 da shanu kusan 5,000 a ƙasashen ƙetare, akasarinsu zuwa makwabciyar ƙasa Najeriya. Kuma yanzu haka masu sana'ar fita da ragunan ƙasashen ƙetare albarkacin sallar layyar sun bayyana fatan ganin kafin zuwa ranar sallar gwamnatin ƙasar ta Nijar za ta ɗage wannan mataki domin ba su damar kai dabbobin nasu a waje su sayar da su, inda a nan ne suka fi samun riba.
Kuma ga bisa shi haka na ake.